Ki bani kunya mana. Kina mace.
So nake yi mu fa haka Suleiman, mu tara abin duniya. Duniya ta san da mu, ta san ana yi da mu.
Ki ji da kyau, ni ba zan zama mutum ba.
Ruɗin zuciya, ɗaurin gwarmai ko ɗaurin talala, ruɗin zuciya.
Kin sassane?
Taimako yake nema. In ka taimaki wani, Allah zai taimake ka.
Ruɗin zuciya.
Sun fi soyayya koko ruɗanin zuciya?
Ai lalle kan ruɗanin zuciya tana ajiyewa.
Ga kamfanin Sunupa Films Productions, Ruɗin zuciya.
So nake yi kawai ka kashe.
Wani irin magana ke haka? Ina hankalin ke je ne? Ba ki da hankali ne? Duk irin kyautatawan da matan nan take mana?
Wannan yarinyan wace ce ita? Kuma 'yar gidan waye ne ita?
An kashe Hajiya?
An kashe Hajiya, amma an kama Suleiman da wuƙa a hannun shi take take.
Matsayinta kawai 'yar aiki ne a cikin gidan, kuma an yarje mata da sahalewa ta yi komai babu komi. Ashe hakan shine mafarin gina babin rubutun tarihin mutuwar wacce take wa aiki. Daga ruɗin zuciya ta yi kulle-kullen shigo da saurayinta cikin gidan, mai ya zo yi tambaya da amsa, ƙudurin kashe matar gida. Wata tambayar sun ci nasara ko tsintacciyar mage ta rama halacci. Ruɗin zuciya.
Shin kin samu Alhaji Suleiman da wuƙa ne a hannun shi bayan ta mutu, ko kin same shi ne yana cika mata wuƙa?
Suleiman, me kake gani a hannunka?
Wuka ne.
Ka kashe ta!
Na kashe ta kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya samu rubutu da tsarawa Musbahu Sagir ɗan Guzuri, ɗaukar nauyi kuma Sagir Nura Makarfi. Ruɗin zuciya. Wanda ya shirya shirin tsaf Shu'aibu Sa'id Babawo. Ruɗin zuciya.
Yadda ka ji na gaya maka na haka ake. Wallahi.
Ba ni da wani zaɓi, kai muke zargi da kisan Hajiya.
Wanda ya taimaka wajen ba da umarnin shirin Gamsu Mati.
Alhaji Suleiman zai iya amfani da wannan dama ya hallaka ta domin ganin ya mallake dukiyarta.
Objection, my lord. Ya kamata barista Ibrahim ya tsaya a daidai huruminsa na lauya. Bai kamata ya riƙa ɗaura ma wanda ake tuhuma laifin da ba nashi ba.
Ruɗin zuciya, tsatsaran shiri da ke zuwa ba da jimawa ba.
A sabili da haka, wannan kotu ta yanke wa Bara'atu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Ba da umarnin shirin na Ruɗin zuciya, Husaini Ali Muhammad. Ruɗin zuciya.
Jakar kuɗi, wayo jakar kuɗi.
Jakar kuɗi za a saka muku 27 ga watan Oktoban nan a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna a Brook TV. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, za ku rinka samun shirinmu mai suna Jakar Kuɗi da zarar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kakus.
Kamar ba za ki dawo ba, kin tafi ƙauye kin yi shiru bullun buƙui. Balaguran kiyama. A'a.
Yanzu dai ba haka ba. Tunda kina kusa da kicin, dan miƙo mana faranti mu dan fara shan ɗan tsaraban nan.
A'a a'a.
A'a, to muna sha ana maida yadda aka yi ko?
Kin gan shi gashi.
Yawwa. Ai tafiyan nan ta yi daɗi fa.
Ai na ga kuma kin yi tasu wallahi a ƙauyen nan.
To ai kin san ƙauye akwai daɗi fa.
Eh, a'a, ga inuwa.
Shine ga Ga bishiyu sosai.
ko ina. Ga bishiyoyi.
Wallahi ga shi ki fara sha.
Abun arziki.
A ƙaro don na san ki akwai ki da son mangwaro. Gashi nan. Ban miki shi haka?
Dariya na baki?
Kakus. To ba dole ki ban dariya ba?
Ai mangwaro ne na ji shi da zaƙi. In ce ko irin mangwaro na ne na faƙo.
Kakus kenan. Ai Anas Adakawa ne ya kawo min har gida.
Anas Adakawa?
Dan shi ne ma ya zo ya kawo min ya takakiya har gida ya zo ya kawo min.
Suna da gonar mangwaro ne?
A gashi gwan kiran sha? Ai gaskiya na sha tsaraba. Kin san 'yan ƙauye gaskiya su suna da kara sosai. Dan waɗanda kika ce in gaishe da su. Duk suna amsa, kowa ya min 19 ta arziki.
Shi isa na ga buhu guda na tsaraba.
Wallahi ai kin san ƙauye akwai kara.
Sosai kuwa.
Har da su daddawa da su kuka biki gani ba da su kuɓewa.
To.
Biki gani ba.
Allah ya daɗe albarka kuma na gode, na gode, na gode.
Amin amin.
Wai da naga kin ɗan daɗe ɗin nan. Yaya an ɗan samu masansani?
Kamar ya?
Saurayi man bazawari.
Bazawari kuma?
Bazawari ba.
Waya ƙauyen?
A ƙauyen fa.
Haba. Haba. Kamata? Kamata ki ce wai in samu bazawari a ƙauye?
To kamar ki ke wace kama gare ki? Wace kama gare ki?
Haba, haba kaka.
To ai abin da yasa na tura ki ƙauyen saboda nan an rasa masansani. Kina yawo zakal zakal ba wanda yake ci ina saki. Shi yasa ne dabara ta mutu tsofaffi sai na tura ki ƙauye.
Tabɗi can. Duk waɗanda suke zuwa waje na sai ki ce mun ba waɗanda suke zuwa.
Ban gansu ba kake min ƙarya.
Ni dai gaskiya ba zan je ƙauye ba.
To ai ni da haka na tura ki ƙauyen.
Ke ce dai biki gansu ba amma ni na gani. Allah ya kiyaye in je ƙauye. Tabɗi can. Ƙauye
Ke ga wannan magana? Wallahi wani manomi za mu ba ya jakar uku kina yawo kamar daren mutuwa, tsawo kamar daren mutuwa. A'a! Ina laifin ma kika sami mai son naki a ƙauye ko wani dakacin ko hakimi ko mai unguwa. Ke ko wani kwakwaran manomi ma ni sai a baki. Ko kya yi ƙiba. A nan kwa duk kin bushe.
Yawa yanzu kana ji?
Ina jin ka.
Matakin farko za mu fara koya ma a harkar. Yanzu za mu fara aiki. Kana ji?
Ina jin ka.
Yawwa. Yawwa. Ka ji wani abin da na fara ma? To shi ake nufi kira da tampo. In ka san wannan, ka gama sanin kiɗa. Don haka yanzu za mu fara da kai, sai kai ma ka ringa yi yacce ne dai haka, ka fara koya a hakan. Wannan da kake gani shine ƙarshe a kiɗa. In ka gama iya shi magana ta ƙare, to kiɗan za ka ga ya zo ma da sauƙi. Misali, yanzu nutsu. Tare nutsuwarka. Ai tafiyar da na gani yana yi shine kiɗa. Wannan da ka jira ɗas ɗas ai shi ake kira da tampo. Ai duk wani makaɗi da ka sani a duniyar nan, to da wannan ya fara. Wannan tafiyar da kake gani ɗas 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 ɗin nan, to sai ka gama sanin ma mecece tafiyar kafin ka je matakin gaba. Ai duk wanda ya san wannan ɗas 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 ɗin nan, to insha Allah za ka ga a kiɗa gwani ne, babu kamar sa. Ai kai ka biyo hanyar da zaka zama babban makaɗi insha Allah.
Eh, to a kamar yadda na sani duk wayannan abubuwan duk wanda ka danna ai yana bada different sound ne. Me yasa suke bada the same sound?
Ka gane, ai mataki na farko muka fara da kai, haka za a tafiya zuwa matakin sama. Mu muna yin abu ne a fara sanin dokokin kiɗa tun daga ƙaramin mataki zuwa babban mataki.
Okay, haka tsarin yake dama.
Ai to duk wanda ya koyi kiɗa haka to shine babban makaɗi. Amma in aka fara mara daga matakin sama ai baka ci moriya ba. A fara ma daga ƙasa zuwa, ai rayuwa mataki mataki ce dama. Daga na ƙasa zuwa na sama. Ka gane? To yanzu wannan shi ake kira tempo. Ai duk wani makaɗi da ka sani a garin nan Daga haka ya fara ɗas ɗas ɗas, kai ma gashi yau ɗas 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 ɗas. Eh?
Eh, haka.
To haka zaka ci gaba. Ai kai ƙoƙari. Kai ko Murtala mun sha wahala da shi kan iya ɗas ɗas ɗas, amma gashi da kai tashi farko ɗas ɗas ka wannan. To ka ci gaba da jajircewa, in Allah da zaka zo maka ɗin abun kwatanci a wannan garin.
To ba damuwa, zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah.
To yanzu dai ya ɗan maganar cikon?
A to sai dai jibin in zan zo, zan zo ma da cikon kuɗi.
Da Allah ayi To ayi To ba damuwa.
In zan zo jibi zan zo da cikon kuɗi. Allah ya yarda. Ba damuwa.
Kana ƙoƙari fa.
Ba matsala oga.
Sai ka shigo din. Da Allah ka yi dai ƙoƙari. Ka ga ce muke ƙoƙari akan kai ma ka nuna mana ƙoƙari.
A zan nuna maku ƙoƙari.
To ba damuwa insha Allah. Ka yi ƙoƙari dai ka shigo da kuɗi.
Ba matsala.
Sai goben ko? Sai jibi ma dai ko za a
Sai jibi. Jibi zan shigo. In na shigo jibi zan shigo da zan zo ma da sauran kuɗin kawai.
To ba damuwa insha Allah.
Kiɗa ba? Ai ya koyi kiɗa tunda har ya san tampo.
Kai. Wallahi da mafici ne sai na fifita.
Sweetheart, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu my baby. Irin wannan kyau haka sai ka ce a Madina? To, yau an yi abin arziki.
Habibi, ko za ka yi min bayani akan wannan hoton? Eh, daga kai min bayani akan hoto kuma sai ka fuske waya.
Wake don Allah don Annabi, wannan wanne irin abu ne? Ke bala'in kishin ki yayi yawa, ba dama a turo wa mutum hoto a group ko kuma wani abu sai kin ɗauka. To shikenan, daga yau ma ba zan ƙara barin wayar tawa a gida ba. Na miki kuma iyaka da ita.
Wayar taka?
Ki min shiru na ce! Aikin banza kawai.
In ga hoton.
Ki wa mutane shiru.
Ai ko wallahi sai dai na jefa wayar nan a masai.
Ali Ibrahim. Ba ni a Comfort Zone wajen Ali Ibrahim wanda yake a Fan Center. Mai kayan ɗinki kowane kala, kowane iri kake so, Allah da ka zo Comfort Zone gun Ali Ibrahim za ka samu da yardar Allah. Amma shi ma bara ku ji ƙarin bayani daga bakin shi.
Comfort Zone dai wurin ɗinki ne, fashion house ne. Muna nan a Aga Plaza, directly opposite Bristol Hotel. To ga kuma ɗan madara ya kawo mana ziyara.
Gaskiya.
Ɗan madara ya ci kaza ya sha
maltina. A na ci kaza fa, na sha maltina, na sha ba abin da ban ci ba. Ali Ibrahim ya san gaskiya ne.
To ɗan madara za mu baka riga dai ga ta wanda ɗan madara za ka ɗan dinga ta shan iska.
Allahu akbar. To wannan riga kyautar da Ali Ibrahim Comfort Zone ya yi mini. Ina godiya.
Kafin kayan ka na takuta ya fito.
To kun ji ma har da kayan takuta. In Allah da suna nan tafi. Ina yin godiya.
Ɗan madara.
Ali Ibrahim. Eh mana.
Rayuwar ɗan madara, rayuwar ɗan madara, ɗan madara, ɗan madara. Rayuwar ɗan madara kenan, rayuwar ɗan madara kenan. Rayuwar ɗan madara gashi da yabon ya ci tura. Idan kana hira da shi kai ka ce.
Subhanallahi. Yaya lafiya, menene haka? Mene yi?
Lafiya zuwa ne miki wannan, amma ba ki wa mijinki biyayya.
Wa ya gaya maka yaya?
An zuwa aka gaya mu.
Ƙarya ne.
Yana yi miki bulala 10. Lafiya, ina gane ki yau. Allah ya na gane ki. Bulala 10 nan ne siyo miki, sai na yi miki da ciwon bulala 10. Na nan.
Ɗan madara ba ƙani ba yaya sai dai 'yan uwa kuma mata. Ɗan madara, madara. Jarabta ta rayuwa yau gashi ya kama shan madara. Sana'a ma ya kasa riƙewa don shan madara.
Ke Khadija, ina za ki? Shi kenan. Amma kar ki da dan bana so kina fita ko ina. Kowa ya ce uwarsa ba za ta sha ruwa ba, shi ma ba zai sha ba. Da ni kike wasa. Tunda kin ƙi zaman gidan mijinki, kin zaɓi zama a gida. Bismillah. Sha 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 kawai.
Ga ɗan madara ya ɗauro ɗamara, ya ce waƙa zai wai shi ma yana da fikira. Ɗan madara.
Kwana biyu aka baka hawa saman namu.
A ba wajen na kuma ba an je da gidan naku furen mutane. Isa kwana biyu ma yana zuwa.
A haba, to me yasa? Ai yanzu an daidaita, ka gane shi yana da matsala ne, amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwanka, matsalarsa ta yi yawa shi.
Kana gani in dai har na ci gaba da zuwa ba matsala.
Ai wata matsala, magana yanzu ta kare, mun gama magana da kai. Yau ka san me kamu? Zuwa muka ka ba mu naira 1000. Zuwa an jima haka in ka zo sai a ɗora aikin nan.
Ka tabbata yanzu ne wajen ku ba matsala.
Ai kana ba mu 1000 da muka tafi ba matsala, kullum kawo muna nan. Ba wata matsala.
Kuɗin nan gaskiya na ba ku na ba ku wasu kuɗin wa su ba.
A'a, kar ka damu. Naira 3000 ka ba mu, yanzu ka ƙara mana wannan 4000 kenan. Kaga shi kenan. Yau 4000. Cikon sauran an gama komai sai ka cika, ba damuwa. Ayi, ko ta alam ba matsala. Ba matsala kawai sai. Eh mana, eh mana.
Sai ni ma kusa nake neman celebrity. Ni a fara wannan haka ba shi kenan ba. Ara ya ta kushe mu, ne mana.
Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya?
Abin da ya faru da yake Idrisa kin san makocina ne nan gurin da muke sana'a.
Laifi ya maka?
Ba laifi yayi ba, abin da yake faruwa kullum idan zai zo akwai wasu yara a nan saman studio kusa da mu ɗin nan. Idan suka zo suna yi mai wayo suna karɓar mai kuɗi. To sai na ga ya kamata in zo in sanar da ke halin da yake faruwa.
Su sun iya waƙa ne?
A dai yaran dai shago ne dai a gurin nan dai a nan suke.
Ɗan shara za ka ce mu. Ɗan shara za ka ce mu. Yaron nan na gode. Allah ya maka albarka. To su sun iya waƙa ne? Ai mawaƙa suna nan wanda duniya ta san su. Kuma shugabanni suka san su waɗanda za a ba su daloli. Amma wayannan 'yan kuci kuwa mai 'yan shara wajen su kwanta sun rasa gurin kwana. To wallahi zan je in musu wankin babban bargo a ƙaramin ƙoƙo. Wallahi sai na ci mutuncin su.
To shikenan ba matsala, ni zan wuce. Na gode Hajiya.
Allah ya maka albarka. Ka ji 'ya'yan mutsiyata 'ya'yan hau. Su karɓi kuɗi tsoho ba iya waƙa suka yi ba 'yan iska gantalallu 'ya'yan hau. Zan je wallahi su wallahi sai na wani.
Inda za ki je sai na bi.
Dakta, da Allah da abin da aka mata kai mun. Idan ma allura ce dakta, kai mun allura, kai kai mata dakta, ina bala'in kaunarta.
Yanzu kai ba dan na ɗan yi maku dirin nan ba.
Salamu alaikum.
Haba, na ce ba na son ka. Ni zuciyata akwai wanda take so, don Allah ka fita daga rayuwata in huta. A'a.
Nake so baki sani ba ko ni ne kaddararki.
Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa, ga wani sabon shiri da zai ringa zuwar muku mai suna San Maso Wani. Shiri ne da ya ƙunshi abubuwa da dama kamar haka. Yana so ba a son sa, kuma ita ma tana so kuma ba a son ta. Wannan turka-turka ce da ake buga a cikin wannan shiri mai suna San Maso Wani. San Maso Wani. San Maso Wani shiri ne da zai Da ku.
I love you. The last day of judgment. Ina son ki da kanan har ranar tashin alƙiyama. Duk matan Kannywood ba wacce da mutum wannan episode da kike mun. Duk inda ake je ni fa sai na bi ki.
Wallahi daga gida nake, na kawo wa Umma kaza.
Kaza? I love you, babe.
Kawo ta nan. Kawo nan. Kace ke ina ne nema kike ki mun.
Jaruman shirin Yusuf Waidu Nunu, Idris Dan Madara, I.A. Sarari, Jabir Muhammad, Dan Dimurmur Dala, Sa'ida Fage, Hafsat Tukuntawa, Salma Neja tare da Aisha Jambulo, Aisha Kogi tare da Zainab Dan Dishe da dai sauransu. Wannan shiri zai ringa zuwan muku a channel YouTube ɗinmu mai suna IA Sarari TV. Wannan shiri zai ringa zuwan muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Duk a cikin wannan shiri mai suna San Maso Wani. Labari da kuma tsarawa Alasan Awwal Ɗan Batta.
Ke kaiwa?
Daman dankalin da ka siyo ni na ji gwada ni kake yi, kuma na ga kaza cikin firij, shi yasa na ɗauka na kai wa babata.
To wallahi bari ki ji.
Kai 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 kai.
Ba da umarni Anas Adakawa. San Maso Wani, San Maso Wani.